To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na sanda nan jihar Kano. A wannan wurin da kuke gani, muna cikin hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya bada umarni, an gayyato wasu wato iyaye da 'ya'yansu daga unguwar Sheka, iyayen su 26 wanda aka yi list, wato aka tattara sunaye, musamman wanda aka cewa suna da hannu dumu-dumu a zargin hannu dumu-dumu a harka ta aikace-aikacen faɗan daba a wannan unguwa da kuma ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Tun da aka zo a wannan rana, an tattauna, an ɗauki tsawon lokaci wanda ana ta ba da shawarwarin da ya kamata na ganin cewa an magance duk wani abu da ya haɗa da faɗan daba. Shawarwari daban-daban, wasu a cikin sako wanda ya ba da shawara ya ce magana ta gaskiya dai 'ya'yansu ne suke wannan abu. To da Allah a yi haƙuri, a ba su dama su je su zauna da su, su ja musu kunne, wanda kuma daga nan duk wanda ya je ya fita ya daba a kamo babansa sun yadda. Wani ya ba da shawara, wani ɗan kwamiti na tsaro na unguwar ya ce to shi shawarar da zai bayar, duk iyayen da aka nemo nan, tunda an gama tantancewa su 26 ɗin 'ya'yansu ne suke wannan fitinar, ya ce kawai a ɗinka musu ma kawai wato riguna kawai na aikin tsaro na unguwa, su ma ana fita wato magance faɗan daba, wato kaga su taro match da 'ya'yansu kenan, su magance faɗan 'ya'yansu. Wani kuma a wannan wurin ya ce to fa magana gaskiya, yaran nan in suka aika aika ko suka ji wani rauni ko suka yi wata satar ko wani abu, suna guduwa gaba ɗaya daga jihar Kano, kuma iyaye ne suke ba su kuɗin mota. To daga jin waɗannan abubuwa ɗin, to abubuwa ne masu ratsa zuciya. Wani ma ya rubuto mana ya ce shi fa shawara zai bayar, shawarar da zai bayar kawai duk gidan da aka tabbatar da an ga yaro daga gidan ya ɗauko makami da faɗan daba, kawai a je a ta hukuma da ya kamata, kowane ɓangare na gwamnati da ko ina da ya kamata a yi, kawai a tashi baban daga unguwar, a rushe gidan kawai. To a wannan tabbas dole mu ƙara godiya, musamman jagoranci da aka samu na unguwa, wato shi kansa mai girma dagaci na Sheka yana wannan wuri, wanda kuma tabbas ya ba da gudunmawa sosai na ganin cewa an magance waɗannan abubuwa. To alhamdulillah, gashi dai ana duk shawarar da ya kamata, wanda 'yan sanda dai suna tsakiya kuma na su abin da ya kamata, kowanne abu da ya kamata da ganin cewa an zauna lafiya a unguwar Sheka za a yi. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya samu wakilcin mataimakinsa, wato ACP Abdulkarim Abdullahi, mai kula da tattara bayanai na sirri, bincike da bayanai na sirri, AC intelligence kenan a wannan hedikwatar 'yan sanda. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma insha Allahu daga shawarwarin da kuka ji suna faɗa, daga abubuwan da ake tattaunawa, akwai alamun insha Allahu, zan ce daga alamun da muke gani, daga shawarwarin da muke gani, daga matakai da kuma matsaya da za a samu a haɗa ƙarfi da ƙarfe da al'ummar unguwa da jami'an 'yan sanda tare, insha Allahu za mu ce kusan wannan abu ma ba ma iya unguwar Sheka ba, da yardar Allah za a dangana ga kwamitin tsaro da mai girma gwamna na jihar Kano ya kafa don magance abin da ya shafi harka ta daba da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. To alhamdulillah, daga waɗannan abubuwa mun san cewa insha Allah waɗannan abubuwa za su zo ƙarshe, kuma muna neman haɗin kai na al'umma da kuma ba mu gudunmawa. Duk inda aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba ko akwai zargi, kar a shiru, a yi ƙoƙari a sanarwa hukuma don ganin cewa an ɗauki matakan da ya kamata. Jama'a, assalamu alaikum.